Bayan yabon da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Najeriya baki ɗaya, Abdullahi Umar Ganduje, ya yi wa Bola Ahmed Tinubu, ya jawo wani sabon cece-kuce a dangane da magoya baya waɗanda suke na mabambanta jam'iyyu, yayin da hakan ya ƙara harzuƙa fihin waɗansu talakawan, yayin da hakan kuma ya faranta waɗansu rai. Lallai babu shakka duk duniya ba a taru an zama ɗaya ba, yayin da wancan zai murna, watakila wancan kuka yake yi. Akan hakan waɗansu suka ji daɗin maganar tsohon gwamnan jihar Kano ɗin kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, shi kansa a Injiniya Abdullahi Umar Gandujen, yayin da waɗansu kuma suka ji haushi akan kalaman nasa. Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi bayani a dangane da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma irin ayyukan da yake aikatawa ƙasa Najeriya, yayin da ya fara da cewa hakika ba komai ne yake sa ana ganin ci gaba ba, haka zalika Bola Ahmed Tinubu ba zai taɓa taɓewa a irin mulkin da yake gudanarwa na Najeriya ba, bacin da ya sa tsoron Allah da kuma san al'ummar Najeriya a cikin zuciyarsa, yayin da yake ƙoƙarin tallafa musu ta kowane ɓangare da kuma ƙoƙarin kawo ci gaba a ita wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan shine dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ba zai taɓe ba. Idan kuma har ya ci gaba da sa wannan ƙuduri a ransa, hakika magoya baya ma za su fara gane wane ne shi. Duk da yanzu hakan ma sun gane wane ne shi ɓangaren yanayin yanda yake aikata mutane abin alkhairi. Yayin da mutane suka ji wannan kalami na shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, sun fito da waɗansu sababbin maganganun nasu ɓangaren yadda za su yi su kalubalanci Abdullahi Umar Gandujan, yayin da waɗansu daga cikin jam'iyyun adawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan cewa ai dama irin zuciyarsu ɗaya da shi kansa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, duk abin da talakawa suke ciki da irin wahalar da suke ciki bai duba ya gani ba, kawai ya fito yana yaban shi kansa a sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda har ta kai ta kawo waɗansu sukan kafe hoton shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje suna zagi, suna faɗan kalamai irin waɗanda suka yi daidai da ra'ayin zuciyarsu, wanda suke ganin hakan shine zai kore masu irin takaicin da suke tunanin Ganduje ya sa su wajen ganin cewa ya yabi sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Yayin da ka wani ɓangaren kuma na jam'iyyun waɗansu suke ganin daidai a dangane da yabon shugaba bai zama faɗuwa ba. Shugaba duk yadda ya kai ya kawo ga lalacewa, ka yabe shi, aka zalika yaban nan zai ƙara mai ƙarfin gwiwa ko da bai kasance na gari ba. Wataƙila wannan yaban da kai mai ya sa ya ji cewar lalle yana alfahari da wannan yabo naka, bari ya yi ƙoƙari ya ga ya yi irin abin da ake yaban nashi a kai, tunda a bai yi ba an yabe shi, ballantana ma ya yi. Yayin da waɗansu kuma suke ganin cewa ai ya zo daidai da halin Tinubun, Tinubun mai son taimakawa al'ummar Najeriya ne, ya sa har ta kai ta kawo ga shi kansa a tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yabe sa. Yayin da waɗansu manya-manyan 'yan siyasu suka ji daɗi a dangane da shi kansa a gwamnan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, akan kalamin da yi akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Yayin da waɗansu kuma suka yi halin Allah wade a dangane da wannan furici nasa da ya fito ya furta, yanda yanzu haka social media ta rikide da zancen cewa shi kansa Bola Ahmed Tinubu bai kare kansa ba, ballantana ya kare shi kansa a Abdullahi Umar Ganduje, ballantana ya kare a talakawan da suke Najeriya, duk da Allah ne mai karewa. Wannan shine abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a dangane da maganar da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a Abdullahi Umar Ganduje ya yi a kwanaki guda 4 da suka wuce, yayin da yanzu kuma yake fuskantar ƙalubale kala da kala daga ɓangaroruwa. Masu mu ne da kullum, kun ji irin kalamin da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ita kanta ƙasa Najeriya ya yi. To menene a cikin zukatanku? Ku bayyana mana a comment section a cikin wannan tasha ta mai inganci.